Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Mira Novels. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Sumayya, wanda Safiya Abdullahi Musa Hugma ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi ya ƙunsa. Sumayya, babi na farko. Falo ne mai matsakaicin girma wanda ke ɗauke da set ɗin kujeru, labulaye, carpet, wanda dukkansu kalolin ash ne. Daga ɓangare ɗaya TV plasma ce 'yar matsakaiciyar receiver da kuma DVD waɗanda aka ƙawata jeransu. Mamallakiyar falon ce zaune kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Matashiya ce wadda ba za ta wuce shekara 18 ba. Fara ce ba irin ƙal ɗin nan ba, tana da matsakaicin kyau, wanda kwalliyar da ta yi cikin shadda orange ɗinkin bubu ya sake fidda kyanta. Ɗankwalin shaddar na ajiye gefenta, wanda ya zamo sanadiyyar bayyanar kitson da ke kanta ƙananu, waɗanda aƙalla sun doshi guda 150. Yadda falon take ƙamshi haka ma jikinta yake yi. A hankali ta ɗaga kanta karo na barkatai ta sake aza sa kan agogon bangon da ke manne saman TV plasma ɗin da ke gabanta, maƙale jikin bango. Sauke idanun nata ta yi kana ta maida kan ɗan madaidaicin center table ɗin da ke gabanta. Ta miƙa hannunta ta ɗauki wayarta samfurin Tecno. Ta sake lalubo lambar da tun ɗazun take ta nacin kira. Duk da cewa amsa ɗaya ake bata tun ɗazun cewa lambar da take nema ɗin a kashe take. Amma hakan bai sanya ta daina kira ba. Yanzu ma amsar duka ɗaya ce. Bai saba kaiwa iwar haka bai dawo gida ba. Yawanci baya gota ƙarfe 8, in dai ya daɗe da yawa bai dawo ɗin ba. Sau tari idan ta ga hakan kuma ta tabbatar ba za ya wuce gidan babbar yayarsu da Hajiya Yohanasu. Sai dai yau duk sai ta ji gidan shiru babu daɗi. Saboda baki ɗaya 'yan taya ta zaman sun tafi gida saura ita ɗaya. Sauke ajiyar zuciya ta yi tare da lumshe idanuwanta. Ta ɗan zame kaɗan ta kwanta saman kujerar tana jin kewa na ratsa ta. Kewar yara take sosai. Mutum ce ita mai bala'in son yara. Sai dai Allah bai azurta ta da samun nata na kanta ba. Tsawon shekara 6 da aurenta. Kasancewar ta yi aure tun tana da shekara 12 kacal a duniya. Ta yi zurfi kaɗan cikin tunanin nata ta ji ana yunƙurin buɗe ƙofar gidan da makulli. Ta buɗe idanuwanta tana duban agogo. Ƙarfe 9 har da mintuna 45, 10 saura kenan. Zumbur ta miƙe ta janyo ɗankwalinta ta ɗaura kana ta fito a hankali zuwa tsakar gidan nasu, wanda yake da yalwa babu laifi. Bayan nata ɗakin ciki da falo akwai ɗakuna biyu masu ciki ɗai-ɗai, wanda guda ɗaya mamallakin mai gidan ne, ɗayan kuma 'yan karikicen da ba a rasa ba take ajiyewa ciki. Sai kuma banɗaki daga ɓangare ɗaya gefensa rijiya ce. Sai kuma yalwataccen kicin da ke kallon ɗakuna biyu masu ciki ɗai-ɗai ɗin, wanda ya yi girman ɗakunan nasu. Fes tsakar gidan shi ma yake kamar yadda ilahirin gidan yake. Simintin tamkar ka zuba abinci a ƙasa ka ci saboda wadatar tsafta. Tana tsayen har ya kammala buɗe gidan ya turo babur ɗinsa Lifan, samfurin Champion. A tsakar gidan ya masa matsugunni gefe ɗaya. Lokacin da take ƙarasowa gare shi tana ambaton sannu da zuwa. Fuskar ta ƙunshe da murmushi wanda lokaci guda ya soma ƙoƙarin gushewa daga fuskarsa. Sakamakon ganin fuskarsa sam babu annuri. Lokacin da yake amsa mata da yauwa sannu da gida. Na bar ki ke ɗaya na tsaya gidan Yaya Yohanasu. I, na yi zaton hakan, ta faɗa tana sanya hannunta ta amshi jaka da ledar hannunsa. Jikinta a sanyaye tana ƙara cike da mamaki. Saboda sam ba haka ya sabar mata ba idan ya shigo gidan. Tana gaba yana biye da ita a baya, tare da ƙare mata kallo. Komai na Sumayyarsa na burge shi. Har yau baya manta lokacin da ya aure ta da ƙananan shekarunta, wanda za a iya kiranta kwaila. Amma a yanzu sai ka rantse ba Sumayyar nan ba ce, wadda ya aure ta shekara 6 baya da suka wuce. A falon ta bar shi ta dawo tsakar gida tana haɗa mishi ruwan wanka. Zuciyarta na sake gaya mata akwai abin da yau ke damun Muktar ɗinta. Mutumin da ita ke taya shi shigowa da babur ɗinsa ta hanyar buɗe masa ƙofa da rufewa. Da ya shigo zai rungume ta yana yaba kwalliyarta. A haka za su ƙarasa falo ko da ruwan wanka ya yi lokacin tare suke haɗawa. Bai barin bakinta ya huta idan ya dawo. Gwanin tsokana ne da son sanya ta dariya. Falon ta sake dawowa tana tsane ruwan hannunta.
Yadda ta bar shi zaune haka ta zo ta tarar da shi. Ba ta ce uffam ba ta ƙarasa gare shi, ta rage masa kayan jikinsa. Shi ma bai tanka ba illa kallo da yake bin ta da shi har ta kammala ta miƙa masa towel. Karɓa ya rataya a wuyansa sannan ya fice. Kafin ya fito har ta kammala jera abinci zuwa ruwan wanke hannu. Ɗakinsa ya wuce kansa tsaye ya sanya jallabiya. Kana ya dawo cikin falon. Dukkaninsu jagula abincin kawai suke da cokulansu. Damuwar da ta lura yana ciki ita ta hana mata sakewa ta ci abincin. Duk da yunwar da take ji saboda ba ta iya cin abinci sai tare da shi. Hakan ya sanya ko da rana ba don albarkacin yaran da ke shigo mata ba, wanda ta maida tamkar ƙannenta, da ba za ta dinga cin abincin rana ba. Tana son tambayarsa amma ba ta son masa katsalandan, saboda shi da kansa yake sanar mata damuwarsa ba tare da ta kai ga tambayarsa ba. Kasancewar ya maida ta tamkar abokiyar shawara gare shi. Sosai zuciyarta ta yi ta kasa sukuni. A hankali ya ɗaga idanuwansa ya ɗora a kanta, sakamakon tuna inda yake, sai ya ji tausayinta ya kama shi. Bai ji daɗin sanya ta a damuwa ba. Ga uwa uba yana hasashen nan gaba kaɗan za ta iya shiga damuwar da ta linka wannan. Ajiye cokalin yayi yana ƙirƙirar murmushi tare da kamo hannayenta ya riƙe. Lafiya ƙalau kuwa yau kike mai Sumi? Cikin raunanniyar murya tana ƙoƙarin maida ƙwallar da ta taru a idonta. Kasancewarta mace mara son damuwa. Kanta ta langaɓe cike da rauni. Kai zan tambaya Yaya Muktar. Ta ƙarashe faɗa muryar tana rawa. Girarsa ya ɗage. Mai ya faru? Ƙoƙarin daidaita muryar ta ban taɓa ganin ka cikin damuwa ba Yaya Muktar irin haka. Mai ya faru da kai? Kai ya girgiza yana sake ƙirƙirar murmushi. Yana ƙoƙarin aza fuskarsa. Don bai san ta ina zai fara sanar mata damuwarsa ba. Ya tabbatar za ta yi nauyi a ƙirjinta fiye da yadda ta yi nauyi a nasa ƙirjin. Bai da buƙatar faɗawarta damuwa ko kusa. Sai ga shi Yaya Yohanasu na son jefa su damuwa duka su biyun. Santa da tausayinta wani ɓangare ne mai girma a rayuwarsa. Sumayya, ya ɗan ja sunan nata yana kallonta. Babu wani abu da yake damuna. Gajiya ce kawai. Matso maza ki ci abinci don na tabbata babu abin da kika ci. Ya faɗa yana janyo filet ɗin gabansa tare da zare nata cokalin ya fara juya abincin da iya nasa cokalin. Da alamu yana nufin ciyar da ita da kansa kamar yadda yake mata wasu lokuta. Kanta ta girgiza idanuwanta cike da ƙwalla. Ya Muktar, ka yi haƙuri. Amma wallahi ban yarda cewa baka da damuwa ba. Ba zan ci abincin nan ba har sai ka gaya min me ke damunka. Cokalin ya ajiye kana ya sauke ajiyar zuciya. Baya da nufin faɗa mata komai amma ya fuskanci idan bai yi wani abu ba za ta ƙi cin abincin ne, kuma ta kwana cikin damuwa, saboda haka ya ce da ita, na ji zan gaya miki amma ba yanzu ba. Kin ga dare ya yi, sai gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu ki matso ki ci abinci tukun. Ka yi alƙawari? Dariya ta bashi saboda yadda ƙuruciyarta ta fito muraran sanda ta yi maganar. I, na yi, ya faɗa shi ma. Ko da suka zo kwanciya haka ya dinga ƙoƙarin ɓoye damuwarsa. Ya dinga ƙarfin halin aiwatar da duk wani abu da ya saba yi mata su don cire zargi daga zuciyarta, da kuma son ganin ta sake. Za mu iya cewa barcinsa kaɗan ne a daren ranar. Cikin duhun ɗakin ya dinga juyi yana sake bitar maganganun da suka yi da Yaya Yohanasu awannin da suka shuɗe ɗazu. Yana cikin wannan tufka da warwarar barci ya yi awon gaba da shi. Washegarin ranar, duk da maganar da suka yi daren jiya na maƙale a zuciyarta, tana mata yawo, wanda ya haddasa mata wata kasala. Haka nan da mutuwar jiki, saboda har wayewar garin damuwar da ke fuskarsa ba ta ɓace ba. Hakan bai mata tasiri ya hana ta yin duka wata hidima ta gidan ba, wanda ya kama da tsaftace gidan kafin tashin Muktar daga bacci, shirya abin kari da tanadar masa ruwan wanka. Yana tsaye bakin gado yana sanya links ɗin hannun rigar shaddarsa, yayin da take gaban madubi tana shirya masa ragowar kuɗaɗensa da ya taho da su daga kasuwa, da zai fita da su ya kai su banki. Hira suke jefi-jefi, duk da ba kamar yadda suka saba ba ne. Bayan ya kammala ya tako gaban madubin yana gyara zaman hularsa a kan shi. Sumayya ta dube shi cikin zuciyarta tana yaba kyawun da ya yi. Ya kula da ita, saboda haka cikin salon tsokana ya ce, "Ki fito kawai ki ce na fi ki kyau yarinya, sai wani satar kallo na kike." Sau tari idan ya faɗi haka kunya da dariya yake ba ta.
Har ma wani lokaci musu ya ɗan kaure tsakaninsu. Yau ɗin ma dariyar ta yi. Maimakon ta biye masa su yi musunsu na ta fi shi kyau da iya kwalliya yadda suka saba sai ta ce, "Ya Muktar, yau ne fa sunan Firdausin." Yanayin fuskarsa ta ga ya ɗan sauya. Bai ce komai ba yana ɗora agogon hannunsa. Har ta fidda rai ta yi zaton ba za ya ce komai ɗin ba sai ta ji ya ce, "Za ki je ɗin ne?" Murmushi ta yi saboda mamaki tambayar ta bata. Firdausu ai kamar ɗiyarsa ce saboda 'yar yaya Yohanasu ce, kuma shi da kansa ya ba da kuɗin ankon sunan har da kuɗin ɗinkin ma. Mai zai hana Yaya Muktar, sai dai idan kai ka hana. Shiru ya sake yi har ya kammala ya ɗauki jakarsa ya rataya. Sannan ya sanya hannu cikin aljihun rigarsa. Ya fiddo da 500 ya miƙa mata kuɗin cefane sannan ya sake fitar da 1,000 daban ya ce mata kuɗin mota. Ya sake ba ta wata 2,000 ya ce ta baiwa mai jego barka. Hannu biyu ta saka ta amsa tana jera godiya, kamar yadda ya zame mata al'ada. Duk ƙanƙantar alkhairin da za ya yi mata. Tako masa ta ta rako shi har ya fidda babur ɗinsa waje. Ta yi masa a dawo lafiya. Tana shirin mayar da ƙofar gidan ta rufe ta ga ya juyo. Idan kika je kada ki daɗe, ki dawo gida da wuri, kuma ba na son ki shiga cikinsu ku yi ta faman surutu. Ɗan jim ta yi saboda bai taɓa cewa hakan ba idan za ta shiga cikinsu sai yau. Amma sai ta share ta gyaɗa kai kawai ta ce insha Allahu. Ƙarfe 12:40 ta kammala shirin ta tsaf. Ta yi kyau cikin ankon sunan duk da cewa ƙaramar atamfa ce 'yar leda, wadda kuɗinta bai wuce 1,500 ba, mayafinta, takalmi da jakarta har sarƙarta duka sun dace da atamfar. Yau cikin yaranta ba wanda ya leƙo. Hakan ba ya rasa nasaba da ce musu da ta yi za ta anguwa ne gobe. Yaran kusan tarbiyyar ta ce, suna da hankali da natsuwa. Tsawon shekara 6 suna tare su ke ɗebe mata kewa. Sanda aka kawo ta anguwar ita ɗin ma tana ƙwailarta. Yaran ba su wuce shekara 2 ba har da masu 1.5. Ita ta dinga rainonsu, don karɓo su take su wuni gurinta. Iyayensu sun riƙe ta tamkar 'yarsu, don haka saboda shaƙuwa ne tsakaninsu sosai. Gidan Maman Sadiya ta shiga saboda tahowa da Nana, yarinyar Maman Sadiya wadda za ta raka ta. Duk cikin yaran yarinyar ta fi shiga ranta. A kicin ta samu Maman Sadiyan na ɗora girkin rana. Nana an ci kwalliya ana tsaye bakin ƙofar ɗaki. Hatta da takalminta na ƙafarta cikin barkwanci suka gaisa da Maman Sadiya kana ta ce, "Ga mutuniyar nan tun ɗazu ta addabe ni sai ta je ta ga kin shirya, ni na hana ta." Dariya Sumayya ta ai na gama sai tafiya, fatan dawowa lafiya. Maman Sadiya ta yi musu kana suka fice. Ƙarfe 1 da wasu mintuna ta isa gidan. Tuni har ya fara cika da jama'a. Kasancewar haihuwar fari Firdausin ta yi. Gaisawa ta dinga yi da duk wanda ta ci karo, har ta dangana da ɗakin mai jegon. 'Yan uwan Muktar ne cike da falo zuwa uwar ɗakan Firdausin. Ba ta gajiya ba sai da ta bi ta gaida kowa, yayin da kowa ke amsa mata cikin mabambantan yanayi. Wani ya amsa mata ba yabo ba fallasa, wani ya amsa mata cikin shaƙulatan ɓangaro, yayin da wani bai amsawa ma, sai an taɓo shi an ce ana gaida kai. Duk hakan bai dame ta ba saboda shekaru 2 kenan da fara fuskantar irin hakan daga gare su. Mutum ce ita mai karanta zargi ƙwarai a kan mutum. Babu wani abu da suka taɓa ce mata face sauyin fuska kawai da take gani daga gare su. Cikin uwar ɗakan ta cimma Firdausu tare da Yaya Bara'atu, wadda ita ke bin Muktar, sai mai bi mata Fatima, sai Kubura, 'yar yayan Muktar, sai babbar 'yar Yaya Yohanasu Mansura. Jaririyar ta ɗauka fuskar ta ƙunshe da murmushi tana faɗin, "Kai masha Allah, jariri akwai abin sha'awa." Ku kan ba ruwanku da ita ko, cewar Fatima. Kafin ta ce wani abu Yaya Bara'atu ta karɓe zancen. Nan da wata 10 idan Allah ya so gidan Muntari za mu suna. Wannan karon kam shi ma Allah ya kusa kawo masa. Allah ya sa, in ji Fatima. Haka nan ta samu kanta da fargaba haɗi da faɗuwar gaba. Ba ta fita daga wannan yanayin ba maganar Firdausu ta katse mata zaren tunanin da ta fara ƙullawa. Au ciki ne da Sumayya? Taɓa baki Yaya Bara'atu ta yi tana faɗin ina fa. Yaya Yohanasu ke nema masa auren Fa'iza. Wata matsananciyar faɗuwar gaba ta saukar mata. Jikinta ya yi sanyi ƙalau. Ta dinga jin zuciyarta na bugawa da sauri. Allah ya sanya alkhairi, Firdausu ta faɗa tana kwashe rigunan barka na jaririyar daga kan gadonta tana lodawa cikin sif. Haka nan take, baka fiye gane alƙiblar ta kan lamura ba.
A hankali ta zame yarinyar daga cinyarta cikin kasala, sakamakon shigowar 'yan suna cikin ɗakin. Ta buɗe jakarta ta fito da 2,000 da Muktar ya bata ta miƙa wa Firdausin tana cewa, ga shi a siya wa bebi turare. Karɓa ta yi tana faɗin an gode. Duk yadda zancen ya dake ta haka ta dinga dakewa tana yaƙe. Sam hankalinta ba a kwance yake ba. Ƙarfe 4:30 ta musu sallama don komawa gidan. Ba wanda ya damu da tafiyar tata ballantana ya tambaya. Sai da ta miƙa Nana gida sannan ta buɗe gidanta ta shiga. Kan kujerar falonta ta zube tana kiran sunan Allah. Ta yi aƙalla awa guda tana saƙa tana warwarewa. Tabbas sauyin fuska da ta samu daga gare su yana da nasaba da rashin haihuwarta. Aure kenan Muktar zai ƙara? Eh mana, dole Muktar ya ƙara aure. Yana da buƙatar ganin jininsa kamar yadda danginsa ke da irin wannan buƙatar. Abin da zuciyarta ta tunasar da ita kenan. Ambaton sunan Allah ta yi ta runtse idanuwanta. Babu shakka don so tana son Muktar. Amma ba ta jin za ta yarda ta zama silar ɓatawarsa da yayarsa, wadda take tamkar mahaifiya a wajensu. Ta san halin Yaya Yohanasu sarai, duk abin da ta ƙudiri aniya sai ta aiwatar da shi. Haka na nufin ba shi da amfani ta ce za ta yi adawa da abin da ta umarce shi. Cikin mutuwar jiki ta miƙe don yin sallar la'asar tana istighfari, saboda lokacinta da ya kusa ƙwace mata ba tare da ta yi ta ba. Ko da ta idar ta jima zaune saman abin sallar tana addu'o'i, sannan ta samu ta miƙe. Kicin ta shiga, ta riga da ta san yau ta makara. Don haka ba ta son Muktar ɗin ya dawo ya buƙaci abinci ba ta kammala ba. Tana girkin tana saƙe-saƙe. Sai yanzu ta tabbatar cewa damuwar jiya da Muktar ya shigo da ita ba ta rasa nasaba da wannan zancen kenan. Da gaske ne kenan auren Muktar zai ƙara? Sai ta sa tafin hannunta ta share ƙwallar da take zubo mata. Tana addu'ar neman agajin Ubangiji. Babu shakka ƙauna ce ta sanya Muktar ya kasa gaya mata komai. Jalof ɗin shinkafa ta yi da kayan lambu. Saboda haka ana kiraye-kirayen sallar magariba ta kammala. Tuni dama tana da lemunta cikin ɗan ƙaramin firij ɗinta, wanda zoɓo ne da lemun tsamiya, saboda Muktar na son su, musamman lemun tsamiya saboda maiƙo. A gurguje ta yi wanka ta haɗa da alwala. Bayan ta kammala sallah ta shirya tsaf cikin ƙananan kaya, wanda take siya cikin Gumama da ake buɗewa bayan layinsu. Sosai kayan suka yi mata kyau, sai ka rantse babu wani abu da ke damun zuciyarta. Tana cikin yin turaren wuta ta ji bugun ƙofa. Ta ajiye kaskon ta zura hijabinta kana ta je ta buɗe. Amra ce 'yar maƙotansu, ɗaya daga cikin yaran gidanta kenan, riƙe da kwanon Samira a hannunta. Anty yau duk ba mu gan ki ba, ba ki dawo daga unguwar da wuri ba ne? Yarinyar ta tambaya tana murmushi. Murmushin ita ma Sumayya ta yi. Da sauri na dawo Amra, ba na jin daɗi ne sosai yau. Allah sarki anty sannu, yarinyar ta faɗa cikin nuna alhini. Sumayyan ta amsa mata tana karɓar kwanon da Amran ke miƙo mata. Ga shi dama mama ce ta ce na kawo miki dambu ne. Murmushi ta sake yi tana cewa ayya ki ce wa mama na gode. Ashe bata manta da ni ba, jira ni ina zuwa. Ta faɗa tana shiga da kwanon ciki. Alewa ta ciro guda biyu cikin jakar alawar 'yar 150 da take badawa ana siyo mata saboda yaran. Ungo ki gaida mama da kyau. Hannu biyu ta sa ta amsa tana cewa an gode, ta juya ta tafi. Tana shirin mai da ƙofar ta rufe hon ɗin mashin ɗin Muktar ya dakatar da ita. Sai ta zara sakatar gami da buɗe masa ƙofar. Ta raɓe daga can bakin ƙofar tana jiran shigowarsa. Shi ɗin ma a yau kallo ɗaya ya yi mata ya tabbatar akwai abin da ya mata kutse cikin farin ciki da walwalarta. Sosai fuska da jikinta baki ɗaya suka nuna gazawa da kasawarta. Gabansa ya faɗi saboda wani tunani da ya ɗarsu cikin zuciyarsa. A hankali ƙirjinsa ya dinga bugawa. Yarinya ce, amma a ɗabi'unta sam ba za ka kira ta haka ba. Tana da halin manya da dattako da sanin ya kamata. Sai ta yi ƙoƙarin cilla duk wata damuwarta gefe guda ta tarbe shi yadda suka saba. A yau ɗin ya sake sosai har ma yana tsokanar ta. Amma ta nan fannin sai ta samu kanta da gaza amsa masa. Duk da murmushin yaƙen da take ta ƙoƙarin bin sa da shi. Wani abu ne cunkushe a ƙirjinta. Tana ta kai kawon shirya masa abinci yana ta bin ta da kallo. Babu shakka iya kula da miji ba wai mace mai karatun boko kawai ta iya ba. Shi ya yarda da wannan. Komai na Sumayya a natse yake. Ba za ka taɓa tunanin ba ta taɓa shiga aji ba face ajinsa. Shi ya koya mata yadda za ta yi karatu da rubutu.
Renonsa ce shi, shi ya reni abarsa. Ko motsi Sumayya ta yi ya san mai yake nufi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92